Jama'a masu sauraron gidan rediyo na Bakan Damiya, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri mai suna Ciki da Gaskiya. Masu magana sukan ce wuƙa ba ta huda shi. A shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato masana al'amuran yau da kullum kuma masana harkokin siyasa domin su yi fashin baki akan harkokin al'amuran yau da kullum kuma su yi fashin baki akan al'amuran siyasa. Sunana Sani Sa'idu Farfaru, wanda zan jagoranci shirin tare da abokin aiki na, wato
Saini Bako Malumfashi.
To a cikin wannan shiri, masu sauraron mu, kamar yadda kuka saba, muna gayyato muku masana al'amuran yau da kullum kuma masana harkokin siyasa. A yau mun samu bakuncin Injiniya Muttaka Rabe Darma. Injiniya Muttaka Rabe Darma mutum ne wanda aka sani ba bako bane, ba fakakke bane ba, kuma gogagge ne akan harkokin siyasa, kuma gogagge ne a sanin al'amuran yau da kullum din. Ranka ya daɗe, muna maka barka da isowa a cikin wannan shiri namu mai suna Ciki da Gaskiya.
To barka ka dai, na gode. Jama'a assalamu alaikum.
To masha Allahu, ma sauraron mu, sai a biyo mu a cikin wannan shiri don jin abin da shirin namu na yau yake ɗauke da shi.
To, Dakta, da farko dai a shi wannan shiri za mu so mu ji, tunda mun bayyana ka a matsayin ɗan siyasa kuma mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Za mu so mu ji tun dawowar demokuraɗiyya a shekara ta 1999, ka baro daga baya ka baro koyarwa ka shigo cikin al'amuran siyasa da marigayi wanda Allah ya mawadi Umaru Musa Yar'adua. Za mu so mu ji kawowa yanzu ya kake ganin siyasar jihar Katsina akan turbar da aka gina ta tun farko zuwa yanzu, shin tana a bisa wannan turbar ne ko ku akwai tangarɗa da aka samu? Fashin baki ne dai muke so a yi mana.
Wato a'udhu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. In na gane tambayar ka, kana nufin shin siyasar da aka kafa ta 1999, foundation ɗin da aka kafa siyasa ta 1999, watan wadda Malam Umar Musa Yar'adua ya yi leading, ko kuma in ce waɗancan shugabannin na wancan lokacin suka kafa, shin har yanzu ana kai? Eh, ina ce maka i, ina kuma ce maka a'a. Abin da yasa zan ce maka i shine saboda ita dai shi essence na siyasa, ruhin siyasa gaba ɗayan shi, to ruhin siyasa gaba ɗayan shi shine mulki. To mulkin kuma ana na ana ta yi. To amma ina kuma iya ce maka a'a saboda ita duniya lokaci canjawa yake. Lokacin in rawa ta canja, in kiɗi ya canja, in ji Bahaushe, to rawa ma ya kamata ta canja. To idan lokaci ya canja, yanayi ya canja, abubuwan da ake ciki sun canja, to ya kamata taku na gwamnati shi ma ya canja. So ba zan iya cewa turbar da aka fara da ita can ba ita ce har yanzu. Alal misali, a 1999 lokacin da aka shigo a siyasa a nan jihar Katsina, yawan mutanen da ke akwai a wancan lokacin ba su kai waɗanda ke akwai a yanzu ba. Yawan ɗaliban makaranta da ke akwai a wancan lokacin ba su kai yawan ɗaliban makaranta da ke akwai a nan ba. Misali, a wancan lokacin duka kwata-kwata ɗaliban da muke da su a jihar Katsina a shekara ta 2000 duka 893,000 da wani abu ne, ba su kai ga shekara da zama miliyan 1 ba. Wata ina nufin yaran da ke akwai primary school, yaran da ke akwai secondary school, karamar secondary da babbar secondary, dukkan kwata-kwata ba su wuce miliyan 1 a wancan 1999. To yanzu ana magana miliyan 3 da wani abu. Kaga yanayin yadda turbar da ya kamata a ɗauke ta education a wancan lokacin daban take da ta yanzu, because yanzu zaka yi catering da yaran da suka kai wajen kusan miliyan 3. To wannan su ne irin bambance-bambance. Kuma har da ƙarin da misali a ce ko ruwan sama da ake yi a 1999 ya sha bamban da abin da ke a kwaruwa yanzu. Therefore, wani policy da zaka yi na aikin gona a 1999 ba za ka iya yin shi a yanzu kuma ka ce za ka ci nasara ba. In fact, inda da ake noma a 1999, yanzu kila Sahara ta shigo ta mamaye shi, nan ba a noma wurin, so dole sai ka kakaro wasu abubuwa da dama.
Dakta, dai A taƙaice dai abin da nake so in magana a nan shine mu kaddara kamar ita gwamnatin marigayi ta farko din da muka yi magana, an gina ta ne a bisa turbar ci gaba da gina al'umma da raya tattalin arziki. Abinda muke so mu ji, kamar gwamnatocin da suka biyo baya su ma sun gina a haka ɗin ne ko akwai hanya da aka canza?
To actually gwamnatocin suka biyo baya, ni ban shiga cikin gwamnatin so balle in iya faɗin wannan.
Amma zan gaya maka wani abin da na sani. Lokacin da Malam Umaru Musa Yar'adua ya zo a 1999, watan kusan jihar Katsina ina iya gaya maka kamar babu ita ne. Kamar babu jihar Katsina ne. So sai da ya sake gina jihar Katsina daga tushe. Ka san a 1987 aka ba jihar Katsina yanci ko ta zama jiha. Bayan shekara 12 shine lokacin da ya shigo shi a ya zama gwamna. To cikin wannan shekara 12 ya shigo ya iske basussuka waɗanda ake bin gwamnatocin mulkin soja sun tare da yawa. Ya iso ya iske a ta structure gwamnati bata zanna da gindinta ba. So ya kafa wannan turbai ta wannan abun ga. Sannan ya kawo economic policies waɗanda ya rataya su bisa tafarki na agriculture, because a munan a jihar Katsina babu abun da ya kai agriculture muhimmanci watan fannin noma. A lokacin in ka tuna babu local government din da ba a yi lambuna ba wanda mutane ke tumatari, tungande, karas da waye, dukkan local government ɗin nan. Babu inda ba a kiwon kifi, babu har noman kuɗin zuma ana yi a jihar Katsina, wanda focus din abinda ake nema a lokacin shine idan abin ya girma sosai za a riƙa hidda su ƙasar waje. Akwai produce agriculture produce board wanda zai rinka samu hanyoyin da za a riƙa hidda wa'annan abubuwan ƙasar waje ma Najeriya na ƙara samun kuɗin shiga, ita ma jihar Katsina ta ƙara samun kuɗin shiga, mutanen jihar Katsina kuma sun haita daga talauci. Ya kawo muhimman abubuwa na canjawa ko a cikin agriculture education. To gwamnatocin suka biyo baya su kuma sun zo da nasu tsarin. Misali in ce gwamnatin ta biyo shi baya da ba ta ci gaba da wannan tsarin na ƙoƙarin kawo agriculture ba, ita kuma sai ta ɗauki nata direction ɗin daban. Ita ma gwamnatin ta biyo baya sai ta ɗauki nata direction ɗin daban. To mutane su za su yi jajin.
To kamar wannan ba na ƙasa ba ne ga ci gaba.
Wato na ƙasa ne ga gwamnatoci gaba ɗayan mu, because tsakanin da Allah ba a tsayawa a yi tsari. In dai ba a yi tsarin yadda aka yi da gwamnati ba, to na ƙasa ne. Ba a kama shi abin duniya tsari yake tafiya da shi. Ko gidanka sai ka tsara shi. In baka da gashin wance, an ce kar ka saka kitson wance. Misali gidanka baka da kuɗin da kake ganin makwabcin ka da su, sai ka ce kai ma kullum sai ka ci soyayye yadda yake cin soyayya a gidan shi. Kaga ba daidai da so abin da za ka yi sai ka tsara. In kai dan albashi ne wanda ka san abin da kake ansa na albashi, ka kuma san abin da kake iya samayya na wasu other places, to sai ka haɗa su ka san cewa ga abin da za ka iya yi domin har a kai ƙarshen wannan wata har ƙara samun wasu abubuwa. To mu gwamnatocinmu na arewa ma ba gaba ɗaya, ba gwamnatin jihar Katsina ba kawai, ba a tafiya da tsari. Ba wata sai ka ji ana cewa eh akwai medium term or long term plans, amma ba a bin su. Misali yanzu in gwamnati ta yi medium term plan na shekara 3, sai kuma bayan shekara 2 sai gwamnati ta tafi, sai wata gwamnati ta zo sai ta kashe wancan tsarin da wancan gwamnati. To kama a fara cin riba tsarin an kashe shi ya tafi. To shi yasa gwamnatoci ba mu ganin cin riba abubuwa.
Sai a riƙa kwan gaba kwan baya.
Kun ga dukan al'amurra. Watan ita gwamnati ba magana gina hanya bace ba kawai gwamnati. Gwamnati ba magana gina islamiyya bace ko gina makarantar boko. Gwamnati ba magana kawai kawo asibiti bace. To amma saboda yadda gwamnatocinmu suke, sun mai da wannan abubuwan wasu ne kawai gwamnati. Bai yiwuwa ni misali in ɗauke ka aiki, saboda talaka duk inda ka sani talaka shi ya ɗauki gwamna aiki, shi ke biyan shi albashi, kuɗin da ake ansowa daga Abuja wanda saboda mutanen ka ake ba da shi. Ina so mutane su gane wannan. Kuɗin da muke amsa mu nan jihar Katsina, jiha huɗu ce kawai tafi mu ansa kuɗi masu yawa, jiha huɗu kawai a Najeriya. To abin da sa kuma jihohin nan guda huɗu kawai suka fi mu yawan ansa kuɗi, saboda su ne suka fi mu yawan mutane. To tunda su ne suka fi mu yawan mutane, suka fi mu yawan ansa kuɗi. I mean, jiha uku, mu ne na huɗu. Jihar Lagos, jihar Kano, jihar Lagos, jihar Kaduna. To waɗannan guda uku su suka fi mu ansa kuɗi. Mu ne na huɗu wurin allocation wanda ake ba da. Kuma ana ba da wannan allocation ne based on yawan mutanen da ke da su. Kaga tunda mu muna da mutane kusan miliyan 8, ana duba yawan mutane da kuma al'amuran da ke da su da ƙananan hukumi da sauransu a baku kuɗaɗe. To kaga saboda kai da ni mutanen jihar Katsina, shi yasa ake ba jihar Katsina kuɗi. Kaga it means mu muka ɗauki gwamnan jihar aiki kenan. To mu za mu gaya ma gwamnati zai yi. Dangote ba zai ɗauke ka aiki gidan shugan shi ba inda ake yin shuga, ka je kai abin da kake so, ba sai yiwu ba. Shi zai baka tsari ya ce maka ga yadda yake. Misali a nan wurin ga masu abin ganin wurin nan ba a ɗaukaka aiki gidan mai a ce aikin ka kar ka matsa mai, ka ce a'a ni wallahi zan na zani kawai motocin zo riƙa daga masana, ai ba zai yiwu ba. To haka duk kowane gwamna kake kallo haka yake. Mu muka ɗauke shi aiki, therefore mu ya kamata mu gaya mashi yadda muke so ya abubuwan nan, ya aikin shi. Idan bai yi aikin shi yadda yake so, yadda muke so ba, mu hito mu ce mashi ba haka muke son aikin ka ba, ka gyara. To shi yasa nake so sa mutane su gane ba yau ba kwalta ba ce aikin gwamna, aiki ne na naka da ni da kai da sauran mutane. So dan ka ɗauki kuɗi na ka gina mana kwalta, ba abin tinƙaho ba ne ka ce na ɗauki kuɗin ka na gina maka kwalta. Abin da yasa duk ya kamata a riƙa zaɓen gwamna akan shi shine wake da tsarin da zai haɓaka rayuwa ta ni.
Dan jiha. Ba physical structure ko infrastructure, kamar hanya, kamar gidaje da ake ba ma'aikata suna kwana, kamar asibitoci, kamar waye, duka suna ƙara haɓaka rayuwar ɗan al'umma. Misali, idan asibitoci sun yi kyau da akwai likitoci, akwai magani ana ba da kyauta, to kuɗin ka kai ba za ka je ka sai magani ba, sai ka amfani da kuɗin kai wani abu. Kila ka amfani da kuɗin ka ka ci yaranka, ka sai musu kaya su riƙa jin daɗi, su tashi suna fara'a. Kila kuma ka amfani da kuɗinka ka faɗaɗa wani gida ko ɗakin ka da kake kwana ko wani abu irin wannan wanda zai rage maka wasu abubuwa. So idan akwai waɗannan infrastructure, certainly za su rage maka wahala, za su rage maka wani abu. Amma gina infrastructure kawai ya kasance shine abin da za ka yi amfani da shi kai tunkawa, ko a ce na yi gada sama ko na yi mene ne. A Kano akwai wata gadar Lado, gadar wane ne, gadar Ganduje, gadar Kwankwaso. I don't even understand yadda za ka kira ka amfani da kuɗi na ka gina gada, me ka ce gadar ɗan Kano, sai ka saka da sunanka. It's not your money, ba kuɗinka ba ne, kuɗin al'umma ne. To wa me yasa ka gina abu ka saka kuma sunanka? Wannan shine mutane kamata su sani. Therefore, ni a gani na, duka babban abin da ya kamata mu yi shine mu haɓaka al'umma, misali su kai ga wani matakin da sun isa mutane. Misali yanzu talauci, a ce dan me yasa dan arewa, for example, dan jihar Katsina ko jihar Kano ko jihar Sokoto ko jihar Zamfara ko jihar Kebbi za a kira shi talaka? An kira talaka ne saboda bai da kuɗin da ake tsammanin sun isa su hidda shi daga cikin talauci. Dan me yasa? To irin waɗannan plans ɗin su ya kamata gwamnoninmu su riƙa tsarawa yadda za su hidda mutane daga kanguna waɗanda suke ciki.
Dakta, in muka dubi wani yanayi da muke ciki yanzu na karewar tattalin arziki a duniya. Mu kuma a nan kuma duk da tattalin arzikin ya yi ƙasa, gashi kuma tsadar rayuwa ta yi yawa. Talakawa suna cikin matsi. Kuma har yanzu dangane da wannan lamarin na matsin da ake ciki na tsadar kayayyakin masarufi, gwamnati ba ta yi wani duba da la'akari ba dangane da wannan abun, a kawo wani tsari wanda za a ce lalle ga yanda za a yi a sauƙaƙa wa talaka a samu sauƙin rayuwa, na a sai da masara ko kaza ko kuma wani dai abin da za a ce kaza haka a ƙa'ide mai kuɗi, wanda bature yake kira da control price. Menene za ka iya cewa dangane da wannan matsalar da ake fuskanta ta karewar tattalin arziki sannan kuma da tsadar rayuwa?
To, shi karewar tattalin arziki yana faruwa ba a Najeriya ba kawai, yana faruwa duka duniya. Idan ya faru a duniya, shugabannin da suke a kai su ne za su yi tsarin da zai fido tattalin arzikin daga wannan karewar da ya yi. Bari in baka misali, a 2008 akwai global recession wanda ya faru, watan karewar tattalin arziki na wanda ya faru duk duniya gaba ɗaya har da Najeriya. Amma shugaban kasa Malam Umar Musa Yar'adua a 2008 ya yi tsararrakin da suka fiddo Najeriya. In fact, Najeriya ba bata fada cikin global recession ba. To wannan tsari kenan. Watan bari in ƙara baka misali da abin da muke koyi da shi mu a musulmai. Gwamnatin da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kafa a Madina, gwamnati ce wadda ta je da tsare-tsarenta na taimakon al'umma. Irin wannan price control din duka can muka samu asalin yadda za ka controlling price kada a samu inflation. In ka bi kana sauraron abin ga mutane da masu tarihin addinin musulunci, masu wa'azi kan tarihin addinin musulunci, zaka ji suna gaya maka tariyan tariyan irin yadda waccan gwamnati wadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kama a Madina ta kawo tsarin da ba wanda ke shan wahala a ciki, saboda komai kayyade yake. Misali price control da kace, a lokacin mun ji mu abin da malamai suke mana wa'azi, suke wa'azi suna cewa ba wai price control ba, har market control akwai. Watan baccin a ce produce irin wanda kayayyakin da ake sayarwa a kasuwa, kada kuɗin shi ya yawa. Misali ana sayar da abu ₦100, kada gobe ya zo ya zama 120. To ba ma wannan ba, har ma yadda kasuwannin da ke akwai a ƙasai, yadda tsarin su zai kasance akwai wancan yanayi. To me zai hana mu irin wannan? Mu da ke musulmai a nan wurin mu koyi irin wannan abun. So tsarin economy, yadda zaka tsara economy, idan ka fara tafiya ka dinga ɗauko theories, watan abubuwan da ke akwai, bayanan da ke akwai waɗanda kila sai ƙasar waje kawai suke yi aiki, zaka ga cewar ka tafi kana ta yin abin da kai ba zai amfane ka ba. Amma mu yanzu a nan misali, wanda misali a ce agriculture shine economic base mu a nan ƙasar Najeriya, a Katsina, harkar noma shine babban abin da muka yi dogara akan shi. Alal misali, me ya zai hana a ce muna da produce board? Misali a ce a jihar Katsina yanzu sai ta creating wani board, ta ce wannan is called a produce board.
A kirkiro da lokacin damuna ya yi, maimakon masu noma, manoma su sai abinci, amin, su noma abinci, su aje wanda za su ci, su ɗauki wanda za su saida, su kai su saida shi, su karya shi domin saida. Kasa abubuwa sun yi arha a lokacin damuna saboda an samu abin gannan. To su karya, a ce misali a ce ka sai da buhun, in ba lokacin da damuna ba ne, buhun gero 20,000 yake, yanzu damuna ta zo ana sai da shi 15,000. Me zai hana gwamnati ta zo ta saya 20,000 20?
A lokacin a hannun manoma.
Yes, in 20,000 yake, a saya lokaci 20,000 20. Manomi ya samu kuɗi da yawa wanda su hannun shi, zai iya tanadin noman da zai yi nan gaba, zai iya tanadin in yana ɗaya zai ma aure, ya tanadin yi mata aure, zai iya tanadin makarantar yaran shi, zai iya tanadin abubuwa da dama, zai kuma shiga kasuwa ya sai wasu abubuwan da baya da su. Shi wanda aka saya daga wurin shi, shi ma an haɓaka economy ɗin shi ya kai gaba. Now idan gwamnati ta saya 20,000 yanzu dubu ɗaya a lokacin da yake ya sako ƙasa ya warwas, sai idan wani lokaci da kuma ya kamata a ce waɗannan buhunan sun kai 25,000, sai gwamnati zo sai da su 15,000. Ina fata ka gane abin da ke akwai. So maimakon kai amfani 25,000 ka je ka sai buhun gero, sai ka zo ka saye shi wanda gwamnati ta saya lokacin da take ake kallon kamar akwai shi da yawa, mutane za su zo, sai ka saye shi dubu, sai zo sai da mutane 15,000. Therefore za ka ga mutane suna da walwala, suna da abincin da za su ci, suna da kuma extra money wanda za su yi abubuwansu na masarufi. Hatta wannan banditry din, watan sace-sacen al'umma da kaga ana yi, za a daina yin su saboda kowa ya samu natsuwa, ya samu kwanciyar hankali, Ya kuma samu abin yi.
kuma ya samu abin yi.
Da wasu mutanenmu masu hikima tun baya wajen shekara 72 da wani suka wuce, duk shata ya waƙoƙi irin kan wani abubuwan na cewa wata waƙar shi ta asawara yake cewa idan Bafulatani ya ce Allah kawo rigima, sama da ƙasa ta haɗe, saboda shi baya da komi a gida a riga. To wanda duk bai da komi ya kuma bai san yadda zai ba. To haka yake yadda wannan Bafulatani yake. So ina ƙoƙarin nuna mana cewar aikin gwamnati shine kada ta bari lokacin da mutane za su zama ba su da komi. Ban ce gwamnati na iya kowa arziki ba, kada wani ya ce na ce gwamnati na iya kowa arziki, amma gwamnati na iya hana kowa shiga yanayin talauci, yanayin rashi, yanayin damuwa. Tana iya hana kowa a gwamnati a jihar yanayin damuwa in dai har za ta iya tsayawa ta yi tsari. Sai dai mutum in shi ke so saka shi damuwa ba ya zaka da shi. Saboda idan mutum misali yana da extra money, ya ce shi yanzu taba sigari zai je saya da extra money shi, kaga shi ya samu kashi damuwa. Idan mutum ya ce yana da extra money, shi neman mata zai yi, kaga shi ya samu kashi damuwa. Idan mutum yana da extra money ya zaɓe sha ƙwaya, kaga shi ya samu kashi damuwa. To wannan baka iya hidda su, sai kai ƙoƙarin ka hidda su daga wannan abubuwan da suka shiga wanda ya riƙe musu ƙwaƙwalwa ya hana su tunani. Shi ma akwai wani abu daban wanda gwamnati ya kamata ta riƙa yi, ta hidda duk wanda ke cikin irin wannan kangi na damuwa, na shi ko dan ƙwaya ne, ko dan giya ne, ko dan neman mata ne, ko dan wani abu irin wannan wanda bai kamata ba. To gwamnati na da daman ta shigo ciki ta taimaka ma al'umma sai ta daga ciki.
To dakta, dama ita gwamnati al'umma ne talakawa suke kafa ta, kuma ana zaɓen so tari da yawa. Zaka ga lokacin da zaɓe ya gabato, zaka ga cewa mutane waɗanda suke so su tsaya takara suna bin jama'an nan, suna bin talakawan nan, suna gaya masu manufofinsu masu kyau waɗanda za su samu zai a zaɓe su su zo. Kuma an gina wannan ne saboda tunanin kawo ci gaba cikin al'umma da kuma rage wa mutane wasu raɗaɗi na talauci. Amma kuma so tari da yawa zaka ga a yanzu da an zaɓi mutum ya samu ya kai inda yake so ya kai, zaka ga ya mance da wa'annan talakawa da suka zaɓe shi suka ɗora shi a bisa wannan kujera domin ya yi masu kawo masu ci gaba. Ko me ke kawo irin wannan?
Watan ginshikin yin zaɓen ne yake sheki. Watan duk wanda ka sani kowane ne ya san mutumin kirki. A unguwarku ka san mutumin kirki. Ba dole limamin unguwarku ne ya yi kowa kirki. Ka san wanda ya kowa kirki, ka san wanda ya kowa mutunci, ka san wanda zai yi kowa riƙe maka amana in ka bashi. And he doesn't have to be limamin unguwarku ko ladani. To haka siyasa take. Idan aka ɗora ɗawaine yin zaɓe kan turbai da ba za ta kai ma al'umma ba ci gaba, to wallahi ba za ta kama al'umma ci gaba ba.
Yanzu duk zaman da ake yanzu, duk wanda ka ga hito misali yana neman zaɓe, wanda duk yanzu ana gwamnati ba, ko cikin gwamnati yake ko ba cikin gwamnati yake ba, ana gwamnati ya hito yana neman takara ta zaɓen da shekara, wallahi wallahi ka kasance zaɓe shi, saboda ba kai yake ji ba, kan shi yake ji. Nema dole ne. Malamai sun ce mana kana iya nema, to amma ai shi neman irin wannan abu lokaci gare shi, kuma doka ce, kuma bin doka ƙasa bin doka Ubangiji ce. So da ni da kai da duk kowa mun san cewar yanzu ba lokacin da za ka hito ka ce kana neman a zaɓe ka wani abu ba ne, ko mene ne wannan abu. So da zaran ka fara yin wannan, to wallahi kan kake so ba al'umma kake so ba. Kai your own concern, your own worry is kawai a zaɓe ka. To wanda kawai shi kuma iya kashi batun shi kawai a zaɓe shi, to shi ne kake iskewa ya shiga cikin wannan turbai. Na ɗaya kenan. So na ɗaya shine mu tsaya mu nemi mutanen kirki mu zaɓe su, ba mutumin da ya karya doka ba domin yana so ka zaɓe shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, mu cire kwaɗayi. Duka cikin waɗanda ake cewa suna takara yanzu, kowace irin takara ce, abinda ake amfani, mizanin da ake amfani da shi shine waye kuɗi. Kai wanda bai da kuɗi bai iya takara. Kai wa to mi kuɗi ke yi a takara? Mi kuɗi za su yi a takara? Abinda kawai kuɗi za su yi a takara shine ka sai da yancinka. Haka muke ta fama da mutanenmu nan, abokai da wani gama ɗaya can, duk sun yadda kuɗi su ne abubuwan da ke yardstick da za ka auna. Da zaran ka mai da neman kuɗi wani abin da za ka auna na ka zaɓi ɗan takara, to baka neman makanka da iyalinka da danginka zama lafiya ba. Me yasa na ce haka? Saboda shi wanda zai sa kuɗin shi ya yi takara, da ya je wurin, babban abin da zai fara yi na farko shine yadda zai yi ya mai da wannan kuɗin nashi wanda ya kashe, sannan kuma ya ɗora riba a kan shi.
wanda ya kashe,
To an mai da gwamnati yanzu, da waɗanda ake zaɓa da waɗanda ke samun appointment, an mai da gwamnati hanyar neman kuɗi,
ba hanyar neman,
ba hanyar yin mulkin da zai taimaka ma al'umma su fita daga ƙangin da suka cikewa. Ta koma hanyar neman kuɗi. As long as mutane na kallon wannan hanya ce ta in samu wani abu, to abinda za su fara kallo na farko shine kansu da kuma yadda za su samu wannan abu. Amma dukkanmu mun san cewar abin da ke gwamnati, abin da yadda za ka yi ka taimaka ma al'umma, ka hidda al'umma daga cikin kurakurai da kanguna wanda Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa suka fada, ko kuma wani ɗan adam ya sanadiyya suka fada. To magana neman zaɓe ko shiga zaɓe wani abu ne na dole jama'a yanzu lokaci ya zo da ni ina kallon waɗanda suka sani, saboda akwai mutane da yawa waɗanda suka sani a jihar Katsina, waɗanda suka sani idan ba za su fito su yi ma jama'a bayani talla-talla kan irin waɗannan abubuwan mutane su gane ba ko, to ni ina ganin Allah ma sai ya tambaye su. Kai ma mutane bayani, ka kawo, ka hito, ka nuna ma jama'a al'umma ga yadda ya kamata a yi abu. In sun ji sun ɗauka, to sai Allah ya taimake su suka inda suke. In sun ji suka ki ɗauka, kai dai ka fita tsakaninka da Allah. To wannan shine turbar da ake yin ake shiga zaɓen, ita ce shaki. Na uku shine kai ta ƙoƙarin sai kayi munamuna, kayi mushaƙita, kayi wane ne, kayi abin da ba daidai ba don sai kawo mulki.
a dai samu a hau
Alal misali, mu a nan Najeriya Jam'iyyu ake bi a taka a kai inda mulki yake. Na wasu mutanen na nuna kallon aini dole sai na yi kontrolin jam'iyya kaza saboda in yi da nake so. Don haka za ka ci zalin wani, za ka ƙuntata ma wani, za ka munafunci wani, za ka duk wani abin da Allah Ubangiji wani to Allah ya ce kar ka yi, sai ka yi shi domin kana kallon da na yi samu ni ke riƙe da waccan jam'iyya, to duk abin da nake so ina iya yi shi. To kuma abubuwa guda biyu ne a nan.
Kuma sai abin da na ce za a yi.
Sai abin da ce za a yi. Kana iya riƙe wannan da zaluncin da kai, da cin amane, da zaƙi dai, da duk abin da kai, ka je ka riƙe jam'iyya, Allah ya ƙi baka mulkin. Wancan zunubin kuma na wancan abubuwan suna nan kanka. Kuma Allah na iya ɗauko mulkin ya baka, ka zama abin kyama ga al'umma. Mutane ba sa san ka, kai ga karam da mulkin, amma ba a san ka, ba a ƙaunarka, ba ka ma iya shiga inda mutane suke. Yau wani ya kira muke ɗaya magana da wani, a wani mutum ne aka buge shi da wani abu, na kira shi, na ce mishi, a na an ce kaza kaza kaza, sai ya gaya min abin da ya faru. Sun ce, a to baku da member na House of Reps ko sanata da kuke iya magana da shi ya je ya nemo ku hakkin ku? Abin da kawai ya ce man ka ai wallahi ba a iya magana da su. Wannan haƙƙi ne na al'umma, amma wannan al'ummai ba su iya magana da wanda Allah Ubangiji subhanahu wataala ya dora ma ɗawainiyar nemo musu hakkin su, wanda Allah ya dora ma ɗawainiyar nemo musu hakkin su, kuma kirikiri suke cewa ba iya magana da shi. To kaga wannan mazalunci ne. In balle ma na san yanzu a Najeriya babu abin da member National Assembly ba ya iya yi. Babu. Yana iya zuwa ya magana inda ya kamata yi ta, yana iya rubuta takarda ta koke, yana iya faɗi ma 'yan jarida, yana iya faɗa, yana iya zuwa a cikin chamber ta assembly ya ce ana yi ma mutane na kaza, ina son a gyara. Ba wani abu ne ba. To amma ba kama iya magana shi balle ya je yi. So ina ganin waɗannan abubuwa guda uku ni dai yanzu su ne muhimman abubuwa waɗanda ke sawa zaɓuɓɓukan da a zaɓi mutane su kasa ba da abubuwan da ya sa aka zaɓe su. In ina iya maimaitawa, ina iya cewa idan Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa mutanenmu sun gane, sun yadda da cewa su zaɓi mutumin kirki, tunda duk kowa ya san shi, sun yadda su daina magana kuɗi su ne foundation na ɗan takara da zai shiga zaɓe. Sun yadda duk wani wanda suke kallon yana karya doka, ko dokar ƙasa, ko dokar al'umma, ko dokar jam'iyya, ko dokar wani abu, domin kawai ya hau kan mulki, su yadda su gane shi, kada su yi amfani da shi. Yes.
To, Dakta, baya ga cewa kai ɗan siyasa ne, kuma duka wani wannan maganar da muka yi sun shafi siyasa, baya ga zaman ka ɗan siyasa, kai malamin makaranta ne, baya ga malamin makaranta kai marubuci ne, kuma akwai rubuce-rubuce da kai da dama wanda suka taimaka ma ƙasar nan, na akwai waɗanda na karanta. Dangane da rashin tsaro da arewa maso yamma take fama da shi, ko ka yi tunanin ka yi wani rubutu a kai wanda inda gwamnonin arewa maso yamma za su yi amfani da shi za a iya shawo kan wannan matsala, musamman yanzu idan muka yi la'akari da cewa duka inda abubuwan suka ta'azzara na rashin tsaro ɗin nan, idan muka tattauna da al'umma wajen abin da suke ce mana cewa sun fi son zaman lafiya fiye da komi. In magana a yi masa hanya ne a bashi, in magana a kawo musu ruwan sha ne ko wutar lantarki a bashi, su dai a sama masu zaman lafiya ya fi masu komi. Ko ka yi tunani ka yi rubutu irin wannan wanda zai iya taimaka ma gwamnoni na arewa maso yamma?
Na yi rubutu da dama, da yawa, ba sau ɗaya, ba sau biyu, ba sau huɗu, ba sau biyar, ba sau 10 ba, kan irin waɗannan abubuwan. Ko yau abin da aka yi na International Youth Day, na ji da littafi wanda ni ne sale-salin tara mutane su kawo, kowa ya zo da perspective ɗin shi.
Wani ya zo ya ce ga yadda addinin Musulunci ya tsara kan yadda za a tsaro na al'umma. Wani ya kawo wasu abubuwa ya ce ga yadda ya kamata a yi tsaro na al'umma. To duka na zo rubuce-rubuce da yawa da muka yi su suna nan, kuma kamar yadda ka ce ka karanta wasu. A ko yanzu tashi nan baya ina iya ɗauko maka wasu wanda riga na rubuta. Ba ina so in tabbatar maka da cewa gaskiya ne, gaskiya ne abu babba wanda addinin Musulunci ya tanadan ma mutane da ya kamata a tsare musu shi, ko a gwamnatance ko a al'adance ko su su tsare ma kansu, abubuwa guda biyu ne manya-manya. Idan akwai wannan abubuwan guda biyu manya-manyan nan guda biyu, to ɗan adam yana iya neman sauran da kanshi. Abu na farko shine ya shaƙi iska ya samu lafiya. In yana da wannan physiological conditions ɗin, they are well, yana iya jiƙa iska, yana iya zama lafiya, yana lafiya, to ɗan adam wannan abun ya fiye mashi komai. Na biyu shine tsaro. In yana iya, duk da yana da lafiya, yana iya fita da ya je ya nemi abincin da zai ci da wanda zai ci da iyalin shi in yana da su, da ƴan uwan shi da sauran ƴan uwansu. To waɗannan su they are the most fundamental. Idan babu waɗannan abubuwan guda biyu, ba a iya yin Bill Gates, ba a iya Aliko Dangote, ba a iya Abdulsamad Isyaku Rabiu, ba a iya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, saboda dole sai da lafiya, sannan kuma sai da dama, wanda security shi ke watan tsaro shi ke ba da dama. Mu a nan ƙasar jihar Katsina, for example, wannan wata 8 ko kuma in ce 7, daga January zuwa July 31st, duk rana duk mutanen da aka kashe a rana, ko zan ina rubuta sunaye, not sunaye, number na mutanen da aka kashe a rana. Alal misali, wannan ma shekarar shine aka kashe mutane list wanda duka ba su wuce 500 ba da 41 waɗanda na yi recording an kashe. Amma a 2019, a irin wannan shekar, irin wannan time ɗin, an kashe mutum 1749 a jihar.
Lokacin ma kana magana cewa kisan da aka yi ya fi illa akan na Boko Haram.
Kwarai da gaske. Abu ai ko yanzu zaman da ake, kashe-kashen da wa'annan bandits ɗin ke yi sun wuce na wa'anda Boko Haram ke yi a North East ko yanzu, ba ma wancan lokacin ba. Watan a wancan lokacin na 2019, jihar Katsina ita ce baccin jihar Zamfara, ita ce jihar da aka fi kashe mutane da yawa a ciki, because jihar Zamfara wajen mutum 1800 wani abu ne, mu kuma 1700 da wani abu, sai jihar Kano 1500 da wani abu a 2019. Haka a 2020, lokacin ma da ke akwai ciwon corona, an hana mutane su hita daga gidajensu. Wannan lokacin ma a cikin wannan wata 7 ɗin da muke magana, an kashe mutane sun kusa 800 da wani abu. So kaga yanzu ake da 500, abu na komawa baya, yana ta koma. Allah ya ƙara mai da shi baya, Allah ya hidda mu daga cikin wannan kangin da sauransu. Amma me yasa wa'annan abubuwan ke faruwa a ƙasarmu ko kuma a wurarenmu? Abu na farko shine ya kamata mu tsaya mu nazari, mu karatun tanatsu, mu gano dalilai, manya-manyan dalilai da suke kawo mana wannan tarnaki na rashin tsaro. Akwai magana da ne can baya ta cewa gwamnatoci, I'm not blaming anyone ba, gwamnatoci, I mean the structure, not the person in government. Kada wani ya ce an ce gwamnati kaza kaza. Gwamnatoci ya kamata, governance crisis, watan abubuwan da ke akwai na yin abin da ya kamata a cikin gwamnatoci, to ya kamata a riƙa yin su. Economic crisis da muke da su a nan wurin, talauci babban ciwo ne. Bana son mutane su ɗauka cewa ko da kana sarkin Kano sabo yanzu da ana rantsa da shi a abin gannan ya faɗi a daina cewa talauci, saboda ƙasƙanci ne. A riƙa kiɗan al'umma. Shi to him, al'umma su ne waɗanda suke da ba su da abin da za su ce ko gobe. To talauci dai is very important. Poverty shi aka kowa ya sani internationally.
Therefore, mu abin da muke cewa, talauci ba abin da bai iya sawa, babu abin da bai iya sawa, ba abin da bai iya kawowa. Saboda duk ɗan adam yana so ya ci abinci, duk ɗan adam yana so ya samu inda zai kwana, duk ɗan adam yana so in baya lafiya ko iyalin shi baya lafiya ko wani wanda ya sani bai lafiya ya samu mashi magani. Idan baya da processes ɗin da zai iya yin wannan abubuwan, to ba abin da bai iya yi. Therefore, gwamnatocin da ke garin mu sai sun tashi sun yi abin da ya kamata. Abu na uku, ko yau sai ne magana shi, na ce kamata a riƙa sauraron al'umma. Watan kada mu zanna wuri guda ko da lokaci mu ce mu ne gwamnati, don haka mun haɗu mun ce za a yi kaza. A'a, mu riƙa sauraron al'umma. Kuma sauraron al'umma doesn't mean ka tara ka ce wani stakeholder ne. Misali, yanzu a ce Katsina State stakeholders, sai a ɗauko duk wani wanda ke da kuɗi a jihar Katsina a kawo shi, duk wani wanda ke da ilimin boko, professor, a kawo shi, duk wani wanda mu kamar mu nan a engineering, mu da muka karatu engineering, mun san cewa inventions, abubuwan da aka yi na inventions da yawa, wani ne wanda bai da ilimi zai ce ka amma ina kallon da kaza aka yi maimakon kaza, wannan kaza kuma sai a zo a yi shi, sai ya ba da abin da kila mai ilimin ba zai iya tunanin wannan abun ba. Kowa Allah na bashi basirar shi. So ni a ganina, da za a tanadi a maido irin district councils, watan irin hakimai su zanna suna yin meeting da mutanensu. Kuma ba mulki ba, ba ka zanna ka yi mulki ba ne ba, talaka ya zo zanna gaban ku, ku discussing da su openly, su faɗi ra'ayoyinsu, kuna rubutawa, ku forwarding ra'ayoyinsu. Kada kuma wani ya faɗi ra'ayin shi daga ba a koma daga ba ana ce mai dindiniya. So idan muka yi district security councils, watan aka ba masu guraben sarauta Dama sosai su ringa zannawa kan irin wannan abubuwan.
dama.
In fact, not only security council, su ringa yin abubuwan da ma za su riƙa kawo mutane ci gaba. Ko agriculture ɗin, noman nan, na sha ji a rediyo wannan cewa, to mu dai an ce ga yadda za mu, manomi ce, to mu dai an ce ga yadda za mu, amma kai in aka baka za ka yi abin differently? Ya ce i ƙwarai ko zan iya kaza in kaza in kaza in kaza in kaza. So kaga shi ma yana nashi idea, amma an kawo shi an ce ga yadda za ka yi. So shi kallo yake yi, in ba yadda aka ce zai nan ba, kila wani abin da yake samu ba zai iya samun shi ba. So sai ya daure yayi wannan abun. So idan gwamnatocinmu za su dawo da martaba ta hakimai da masu unguwanni waɗanda ake akwai da a riƙa council na security da sauransu. Duk wanda district head da zai council ɗin shi ya kasance akwai mutane waɗanda za su tashi daga governor's office su zamanto su ne council secretariat na district ɗin. Wata su za su je su taking su ringa rubutu na abubuwan da ake faruwa. District head na nashi rubutu, na nashi district scribe ake ce musu, masu aiki, secretaries, sannan su kuma council daga nan sun tura da wannan. Zai ƙara kawo mutane ci gaba, zai ƙara sa mutane su san cewa ana yi da su. Dattijo na gonar shi, ce kai yau ana district council, ka zo mu je wannan abin da ke faruwa nan wurin, mu je mu faɗi saboda a ɗauki wani abu. Ya baro gonar shi ya zo minti 15, 30 zuwa awa 2, an gama ya tashi ya koma gonar shi. Sai ka ga shi ma wani abu da ya faɗi, in ya ga wannan abin an yi aiki da shi, ya ɗauka shi shi ne gwamnati. Kuma da true, shi shi ne gwamnati, because da kuɗin shi da ba za su muke rawa waɗanda ke cikin gwamnati. So ina kallon dole mu zanna, first of all, a yi security summit. Security summit ɗin da za a yi tana yiwuwa a kawo experts a security. Yes, akwai experts. Nan jihar Katsina yanzu muna da janar, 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 waɗanda ke serving ma kawai kila sun kai 10. Waɗanda suka ritaya ina jin kila sun yi 500. Police daga bakin kwamishina ko deputy commissioner, abin da ya sama wanda muke so kila sun kai 100. Waɗanda suka ritaya kuma Allah kaɗai san iyakarsu. Waɗanda suka yi aikin SS, waɗanda ke daga bakin assistant director abin da ya sama, kila muna da sun kai 50.
Waɗanda suka ritaya kuma kila sun kai 150 kofi. To duka waɗannan muna ikiransu in a summit, su riƙa zuwa ana zanna ana tattauna security situation a jihar Katsina, kaga in ba zai kawo mana ci gaba ba. Amma one man know all, wata mutum ɗaya shi ya san komai, ko an tashi magana ce ai ba haka ake ba, ai kaza kaza ne. To ina kallon wannan kuskure ne kuma ya kamata mu gyara.
Duk da dai in lokaci zai ba mu, za mu so mu taho cikin gida jam'iyyar ku ta PDP. Mun sani cewa tun lokacin da aka yi zaɓen shugabannin jam'iyyu akwai ƙalubalantar da aka yi mashi wannan zaɓen, musamman kuna daga cikin waɗanda kuka bayyana rashin gamsuwarku da yadda aka gudanar da zaɓen, kuma wasunku suka tafi kotu, kuma kotu aka yi ta zama. Za mu so mu ji, saboda al'umma suna bibiyar wannan abun, za mu so mu ji a can kotu na wa'ada wasu na ana magana cewa an dakatar da waɗannan shugabanni, wasu na cewa an ɗaga ƙara. To ko za a iya mana tsokaci a kai mu ji ina aka kwana dangane da batutuwan da ke cikin jam'iyyar PDP na magana zaɓuɓɓukan da aka yi kawo yanzu?
To masha Allah, eh, ana iya ba ƙara maka bayani. Na farko dai ina so in nuna maka nuna fadda cewa mu ba mu ba abinda kamar dai ni da nake ta wannan struggle din a cikin jami'ar PDP, ni ina yi ne saboda kishi. Kishi na farko kishin al'umma. Kishi na biyu kishin al'umma da suka yarda su shiga cikin jam'iyyar PDP mai tarayya da su. Kishi na uku shine kishin jam'iyyar PDP. To waɗannan dalilan su ne kawai wallahi yasa nake ƙoƙarin a gyara. Ba wai dan ni in amfana ba, ko kuma don wani wanda na sani ya amfana.
Ko kuma don wani yana amfani da kai.
Wani ne sai amfani da ni yanzu duk shekaruna da ƙwayana da waye ƙasashe ma na duniya wanda sun kai 28 different, kawai sai wani amfani ni. Ai bai yiwa, kowa ya shi wallahi bai yiwa. Ba yadda za ka yi amfani da ni. Ni ina yin siyasa ne yanzu a matsayina na mutaka. Na yarda da shugabanci, na yarda da shugaba. Na yarda, for example, Aminu Bello Masari shine gwamnati da kaza, shugabana ne, na yarda in bi shi. Na yarda da, for example, Ibrahim Shehu Shema shine shugaban jam'iyyar PDP na jihar Katsina, shugabana ne, na yarda in bi shi. Da sauran shugabanni. Amma ban yarda da cewa a cikinsa akwai mai gidana ba. Mai gidana Malam Umar ne, Allah ya ɗauki shi. So ni ina yin abuna ne na kaina. Ina yin iya kai da ya kamata in yi ne. Kan tsarin kan abin da na koya. Therefore, ba ina nema ba ne, ba ina yi ba ne domin in amfana. Wallahi ba haka ba ne. Wanda ke tsammanin wannan yayi kuskure. Ina yi ne domin jama'a su amfana, kuma saboda wannan kishin nan abubuwan nan guda uku na faɗi. Idan Allah ya sa jam'iyyar PDP ta kafa gwamnati, ta kafa mutanen kirki a cikin gwamnati, to za a yi ma al'umma abin kirki. Shi ne kishin al'umma. To jam'iyyar PDP ba za ta iya kafa, ba za ta iya tsaye da mutanen kirki su takara ba har Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa su ci zaɓe. Idan shugabannin da ke zaɓen mutane ba mutanen kirki ba ne su shugabannin. Idan mutanen da ke ba mutanen kirki ba ne, ba za su iya zaɓen mutanen kirki ba. Idan ba su zaɓi mutanen kirki ba, mutanen jihar Katsina suna iya gane wannan wanda aka zaɓa a jam'iyyar PDP ya takara ba mutanen kirki ba ne, sai su kira ɗan shi. Waye asara? Jam'iyyar PDP da mu mutanen da ke cikinta. Therefore, nan ina kishin jam'iyyar PDP kenan. Bacin kishin jihar Katsina an zaɓa wata mutanen kirki. Ina kuma kishin cewa idan mutanen kirkin nan suka zaɓi mutanen kirki, jam'iyyar na iya cin zaɓe, jam'iyyar kuma za ta sake tasowa ta sake yin farin jininta. Sai jama'a da ke cikin jam'iyyar PDP, idan aka ci zaɓe suna cikin jam'iyyar PDP, kamar yadda mutanen ƙasar al'umma gaba ɗaya za su amfana, haka su ma wanda ke cikin jam'iyyar PDP zai amfana. Idan aka ci kansila, kai ɗan jam'iyyar PDP ne, kai ne PRO na ward ɗinka. In aka ci kansila, wata ran in kana da matsala kana iya zuwa wurin kansila ka ce mashi, kansila ni ina da matsala kaza. In yana da hali zai maka. To mutane abin da suka kasa ganewa kenan kwata-kwata.
Su sun yadda su yi biyayya ido rufe, kuma sun ƙi yadda su gane irin abin da ke yanzu nan wurin. Shi san da kuma katon fayil ɗin da muke na shari'a, duk wani takardun na shari'a ne. Kamin ai zaɓen jam'iyyar PDP, sai da mutane a Abuja suka zanna suka shirya wannan, sunan shi guideline. A bi wannan guideline a yi zaɓen jam'iyyar PDP, yadda za a yi zaɓe taryan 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 taryan. Wannan guideline da kake gani yana da aya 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 ga ta nan wurin, tun daga farko har ƙarshe, duka ayoyin da ke cikin shi ba wanda aka bi a jam'iyyar PDP jihar Kaduna. Ni abin da na ce, a don Allah don annabi ku daure ku bi wannan aye, abin da aka yi nan sai ka ga mun samu daidai. Wannan kenan guideline kenan. Jam'iyyar PDP tana tsarin mulki gashi nan. To cikin tsarin mulkin nan akwai aya 53 cikin ayoyin da ke akwai a tsarin mulkin nan waɗanda aka ɓata su ko kuma aka ƙi amfani da su. Nan ayoyin da ke cikin tsarin mulkin nan 66 ne. To cikin 66, 13 ne kawai jam'iyyar PDP a jihar Katsina ta bi su daidai kan yadda aka ce a yi. Ina laifin mutaka don ya ce ku gyara? Ina laifi? Tun mi za ka sa za ka shiga cikin ɗaki ka rubuta ka ce wannan ne shugaba kaza, wannan ne shugaba kaza, wannan ne shugaba kaza, baccin guideline ba haka ya ce maka yi ba? Tun mi za ka yi wannan? Yes, akwai magana consensus a cikin guideline, akwai shi. Amma ya ake consensus? Consensus ka nemi kowa da ke da ruwa da tsaki a ciki ya zanna ya ce na yadda mu tsaya mu yadda wannan abu. Amma in ɗaya daga cikinsu ya ce bai yadda ba, to a je a yi zaɓe. To wannan shine duka abin da ke akwai. Amma tun da kamar yadda kuka faɗi ana zuwa kotu, kuma abin da yana kotu har yanzu, wannan duk takardun da ka gani na kotu ne. Eh, duk abin da ke faruwa, duk abin da ke faruwa a kotu muna da shi, mun san yadda ake ciki, mun san ko ne ne. To mun ban mu kotu sai ta yanke hukunci ta gama. A yes, an rusa jam'iyya. Kotun jihar Katsina, High Court jihar Katsina ta ce waɗannan mutanen haramtattu ne, zaɓen su bai daidai ba. Amma akwai wani abu da kake iya da mutane ke iya kallo. Idan aka yi zaɓe yanzu, aka yi zaɓen gwamna, bayan ya hau mukami ya zanna a rantsar da shi, yana ta hidimar shi ta mukami, sai tribunal ta ce a'a, yau ba kai ba ne gwamna, wannan zaɓen da aka yi maka ba daidai ba ne, sai ya ɗaga ƙara. To ba zai sauka da gwamna ba, yana nan bisa gwamnan shi, yana a ta wurin ƙara, wurin ɗaga ƙara. Aka je appeal court kenan. Idan appeal court ma ta ce a'a, wannan zaɓen da aka yi maka ba daidai ba ne, wancan hukuncin da tribunal ta yi, mu nan appeal court mun yarda da shi, zaɓen ka ba daidai ba ne, kaga ta ƙaro su zaɓen kenan. To in ya ɗaga ƙara ya ce Supreme Court, har yanzu zai zanna a bisa gwamnan shi har sai an ƙare shari'a ta Supreme Court. Idan Supreme Court ta ce a'a, ba kai ba ne gwamna, shine an zo ƙarshe, dole ya sauka. To shi yasa wasu sun shayi mana magana suna ce musu a'a, ba haka ba ne, sun ɗaga ƙara, sun ɗaga ƙara. So idan ba an yi determine ɗaga ƙara ba, su ne tunda su aka rantsar da su. Haka haka abin yake. Amma wannan bai nuna cewar a kawai dan kotu ta rusa daga nan ba ba su da legitimacy. Suna da legitimacy. In ka gana ma ka ƙi kallon su as legitimate, kana in kallon su as legitimate. Amma in kallon su as legitimate bai mai da cewa constitutionally ba su da legitimacy ba. Amma in kotu, babbar kotu ta yanke hukunci ta yada su, to shi kenan sai su sauka, dole a sake zaɓe in haka ya kamata a yi. So wannan dai shine bayanin zan maka game da abin da ake ciki. Kuma kamar yadda kace ana gaban kotu, ana gaban kotu, cikin hukuncin Allah sai mu jira abin da kotu ta yanke.
To, duka dai a kan maganar wannan tafiyar kotu da kuma abin da kotu ta yi da kuma kawowa yanzu. Za mu so mu ji dangane da abubuwan da kotun ta yi.
Na dakatar da su ɗin. Ya kuke ganin yadda abubuwan suke tafiya a zaman kotun?
Ai wata
Watakan magana na hanzari wajen gudanar da abun domin a san inda kowa yake.
Ai baka iya ce ma kotu ba ta hanzari. Saboda kai baka san abin da ke gaban kotun ba. Baka san ko ƙarar ke gaban ta ba. Kila ƙararrakin sun kai 1000. Kai naka kawai ka sani. To baka iya cewa ga yadda za ka yi dictating yadda kotu za ta yi aiki tsakanin da Allah. Amma dai we are happy, Allah ya taimake mu, ƙara biyu cikin bakwai da muka kai duka an ce muke da gaskiya. Duka an ce muke da gaskiya. In fact, ɗaya ma daga cikin ƙararrakin cikin bakwai mun ce a janye ta saboda ta yi daidai da ɗaya daga cikin ƙarar da aka ba mu aka ce muke da gaskiya. To ba wani dalilin da za a koma kuma, tunda har riga an ba da wacce an ce muke da gaskiya, da in ma ta je ko alƙalin ya zo zai yanke hukunci zai duba wannan abin da aka yi wancan. To mu mun ce a janye wannan makarar ma an abin gannan. Yanzu sura ƙara shida wadda cikin su an yi guda biyu, kuma duka guda biyun an yanke su muke da gaskiya. Cikin hukuncin Allah duka guda biyun an ta appeal court. Muna jiran abin da appeal court kuma za ta yi. Kuma in Allah ya da can ma appeal, in Allah ya so ya da muke da gaskiya.
To da kuka tafi kotu, mene addu'a ku?
A rusa, a tsaya a bi ka'ida, saboda ka'idan nan rubuce take gashi, kuma duk muka kawo da hotuna da maganganu da wane ne da bayanai, bacci mun kawo tsarin mulki da kuma guideline da bayanai da komai da komai na cewa ba a yi daidai ba, kuma kotu ta yi da ce ba a yi daidai ba. Wata in fact ina so in faɗi wani abu a nan wurin, hatta su waɗanda ba su yi daidai ba sun yadda ba mu yi daidai ba. Su kansu waɗanda muka ƙara muka ce ba daidai suka yi ba, tsakaninmu da Allah muka yi. Ba wallahi ba abinda Allah zai bani ya riga ya bani shi, abinda zai ƙara bani nan gaba gyara ne. Mun gode mu Allah Ubangiji subhanahu wataala. Ba dan ba mu san wani ba, wallahi ba dan ba mu san wani ba, amma komi akwai yadda yake. Na fi son jihar Katsina fiye da jam'iyya ta PDP, sannan kuma na fi son jam'iyyar PDP fiye da individual ko group wanda ke cikin jam'iyyar PDP. Ina fata ka gane. Therefore mu tsakaninmu da Allah muka ce mu nemo mu jam'iyyar ita kanta jam'iyyar yancinta da mutanen jihar Katsina.
To da ƙarshe in koda a rusa ɗin akwai yiwuwar a yi daidai ɗin kamar yadda ka ce?
In aka In aka bi wannan tsarin mulki daidai shikenan. Ayi abin da aka yi tsarin mulki daidai shikenan. Yes. Mu kamar yadda ce maka, su kansu ai wanda aka yi karan aka ce su sun yi da ba a daidai ba. Tunda har suka zo suka ce to ku shikenan ku zo ku mazanna ku kawo mutum biyar, mu ma kawo mutum biyar a zanna a daidaita.
Ita jam'iyya ba a raba ta da irin waɗannan, don ko kwanan nan jam'iyyar APC ita ma ta yi irin wannan zaɓen, kuma akwai waɗanda suka tafi kotu cewa ba su yarda da abin da aka yi ba. Ita jam'iyya ba a raba ta da irin wannan abin bayan zaɓe a garjiyo cewa eh wani ba a mai adalci ba ko makamancin haka. Ba ka gani ko zaɓen aka ƙara komawa aka yi, ila a koma a gidan jiya?
A ƙara ƙin rashin adalci?
Ko a dai zaɓe wani ya ga bai aminta da abin da aka yi ba?
A'a, in dai an yi adalci, an yi daidai, an bi ka'ida, an yi waye, to in baka ba yadda ba ai kai ne. It's up to you. Kai ne ke iya kallon cewa kai as individual ba a yi maka daidai ba. Amma in an bi ka'ida, an bi tsarin mulki ya ce, an bi abin da guideline ya ce, to kuma me ne ko na complain? Dole sai ka ci zaɓe?
A duk inda jam'iyya take, ba mutum ɗaya ne ke yin ta ba, mutane ne da yawa kuma suke yin jam'iyya. Kuma so ake yi gaba ɗaya a tattaru a haɗu domin a kawo ci gaba ga ƙasa ga al'umma. Idan aka yi irin wannan rusawai, injiniya, ba za ka ga cewa ba zai iya kawo rarrabuwar kai a ita jam'iyyar ta PDP?
A'a. To rabo kai za ta zo don an yi daidai? Ai rabo kai na zuwa in an yi rashin daidai. Ni ba taɓa ganin da aka yi abu daidai ba, aka tsara daidai yadda abu ya kamata, kuma rabo kai zo. Ah no, I don't think rabo kai za ta zo in an yi daidai. Da zaran an yi daidai, wata shi fa al'amarin duniya fa komai lafiyar shi lau. Da zaran akwai abin da za ka yi, kai da kanka a zuciyarka kai ka san wallahi abin da kai daidai ne.
To me daga ƙarshe za a faɗi ma al'umma dangane da duka batutuwan da aka yi?
To, al'umma sai mun sake duba al'amuran da ke faruwa a ƙasanmu da jiharmu. Jihar Katsina in ba mai hankali ba, muna bisa time bomb.
Wani abun da ake ce ma abun da zai iya fashewa kowane lokaci. Na farko akwai economic crisis, watan tattalin arzikin jiha yana ƙara ja baya, yana ƙara taɓarɓarewa saboda dalilai da yawa. Dalili na farko, yawan mutane. Ina so mutanen jihar Katsina su sani cewa jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohin da yawan mutane ke ƙaruwa da yawa. Rate, fertility rate, watan yawan haihuwa yana ƙaruwa. Macen jihar Katsina daga shekara 15 zuwa shekara 49, wadda ta yi aure shekara 15 ko kuma abin da ya yi haka zuwa 49, tana haihuwa ɗa 8 zuwa 11. Wannan jihar Bauchi kawai ta ɗara mu. To kuma jihar Bauchi ba ta da yawan mutanen da muke da su, ba ta da yawan matan da muke da su, ba ta da yawan haihuwar da ake yi a jihar Katsina, saboda yawan matan shi ke kawo yawan haihuwar. Jihar Bauchi ba ta da misali yawan polygamous family da muke da su. Yawanci kashi 68 na mazanmu ma'aurata a jihar Katsina mata biyu gare su da abin da ya wuce. Kashi 68 bisa ɗari. Kawai kashi 32 ne suke da ma'aurata suke da mata ɗaya ɗaya a jihar Katsina. Shi kuma wannan jihar Kano kawai tafi mai kashi 72 bisa ɗari. To wannan yana nuna maka cewar za a yi ta haifuwa, za a ƙara girma, za mu ƙara yawa. Za social welfare, abubuwan da ake so gwamnati ta yi za su ƙara yawa. Therefore sai mun buɗe idanunmu sosai mu zaɓi mutanen kirki domin su taimaka ma gwamnati girma. Wannan kenan. Abubuwan da muke kuma samu mu a nan jihar Katsina sai ƙara baya suke yi. Bari in baka misali da abu guda biyu kan ayyukan gona. Sahara ko in ce desert tana ƙara ɓarɓarwa a jihar Katsina. 3% na land ɗinmu, 3% na land ɗinmu every year yana tafiya a desert. 3%. Almost 374 square kilometers na land muke losing duk shekara to desertification. Wanda ya nuna cewar masu yin noma a wannan wurin ba za su iya noma ba yanzu, saboda Sahara ta cinye wannan abu. Wanda ya nuna cewar abincin da suke samu zai musu karanci, ko dai su taso su tawo wasu wurare su je su yi noman, ko kuma su zanna nan wurin su samu wata hanya daban ta yadda za su cin abinci. To kowanne akwai matsala a cikin shi. In tasowa suka yi suka dawo cikin jihar Katsina inda suke iya noma, to za su zo su iske wannan wurin da suka zo akwai masu shi. Shine ake samun clash, fada tsakanin wannan da wa'annan, ko a ce wani ya ci min gona ko wani kaza irin wannan. Idan kuma tsayawa za su yi a nan, nan ma akwai matsala. Dole ɗan adam sai ya ci abinci. So kamin ka san yadda zai yi, ya riga ya fara tunanin yadda zai ci abinci, ko dai ya yi wani abun da ba daidai ba, ko kuma ya taya a yi abun da ba daidai ba domin ya ci abinci. Wannan kenan. Idan ka koma kan talauci, misali yawan mutanenmu da ke zama talakawa a jihar Katsina. Jihar Katsina mu ne na shida a percentage na mutane, wata rate of poverty. In ka ɗauki income poverty, watan poverty, talauci na kuɗi. Talauci yana da dimensions da yawa, but mu ɗauki talauci kawai na kuɗi. Talauci na kuɗi, jihar Katsina ita ce ke da 76% of its people suke da talauci na kuɗi. 76% mu a cikin kusan mutum miliyan 8. In ka ɗauki 76% ya fi miliyan 6. To wannan miliyan 6n duk Najeriya babu jihar da ke da yawan mutane miliyan 6 masu fama da talauci sai jihar Katsina. But rate, akwai wanda suka fi mu, akwai wanda muke da 90%.
Na rate of poverty, wanda kamar irin su Zamfara, su Sokoto sun fi mu nesa ba kusa ba, amma yawan mutanen bai kai su ba. So therefore mu ne intensity, yawan mutanen da ke cikin talauci, mu muka fi kowa. Therefore idan ba mu tsaya muka kula da al'amuran da ke zuwa su dawo ba, to nan gaba wallahi sai marasa yadda za mu. Sai kana zanne gidanka, ɗanka ya zo ya ce maka, "Baba, cire min rigarka in je in saida in ci abinci." Baka da abincin zaka bashi, shi bai aikin komai. Na uku, education ɗin ma da muke ta tunani, watan ilimi, mun ƙi ba yaranmu right ilimi. In fact, quality ilimin ma mun kasa samu. Watan akwai ilimi mai amfani, akwai ilimi mai daraja. Ina iya koya maka ilimin sata mai daraja, ka iya sata sosai sosai, amma bai da amfani. Ina iya koya maka ilimin da zaka ci mutuncin mutane, ka iya sosai, ka kware, amma bai da amfani. So abin da muke so, a samu mutane su koyi, yara su koyi ilimi mai amfani wanda za su yi amfani da shi su zama mutane. To kamar yadda na faɗi can baya, cikin shekara 30 mutanenmu, ba shekara 30 ba, shekara 20 da mutanen yaran da muke da su a primary school da secondary school sun tashi daga 980 sun koma wajen 3 point something million. Daga 980 wanda muke ce a 1999, yanzu sun koma wurin 3 point something million. Therefore duk wani abin da zaka kawo na education, shi ma sai ka linka shi sau uku in kana son wannan abu yayi. Malamai da suke can a wancan lokacin, yanzu ya kamata a ce sun linka sau uku. Infrastructure da muke da su ya kamata a ce sun linka sau uku da sauran irin wannan abubuwan, but that is not what we get. So dole in ba mu da kuɗin da ya kamata mu ƙara waɗannan abubuwan, to sai mun nemo mode canji na yadda za mu ba da ilimi mai amfani. Mutane sai sun gane wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Akwai abubuwa da dama waɗanda ya kamata mu yi domin jihar Katsina ce, amma mutane, abun nan na hannunku cikin hukuncin Allah. Idan za mu ci gaba da zannawa inda ake shan shayin a tayi, muna ta faɗin wani yayi ba daidai ba, wani ɗin siyasa ne, wani ya kira taro, wani yayi kaza, wani yayi kaza, wani yayi rali, wani yayi kaza, iyaka aiki muke nan, to za mu ga cewa mun kasa samun ci gaba da ake yi. Idan za mu zanna economy ɗin jiha kawai is government based, in an biya albashi yau, ɗan ma'aikatan gwamnati suka ci bashi sun biya bashi, sannan ɗan kasuwa ke iya zuwa Kano ya sau kaya, which is not right. Kamata ya kasance economy ɗin ya fita daga government base, ya zama broad based economy, komai yana iya kawo dukiya a jihar Katsina. Dole sai mun tsaya mun yi tsari da za mu mai da wannan jiha. Mutane, ina ba da shawara, tsaya mai karatun tanas, kuma duk wanda ke kallon yana da damar da zai ba da. Kada kai tunanin cewar kai ƙyale su, ina me ne ni, bari in koma ta Kaduna in zama na. In fact, wannan lokacin ya kamata in zo in faɗi cewa ni da zan dawo Katsina, da na je ina wata magana cewa mace ce 'yar Katsina ce, kuma babban mace, tana aiki a NNPC. Ce mata, "Ajiya, wallahi ran Talata zan koma Katsina." Ka ce Katsina ka yi ni? Na ce ni kuma zan yi ce in zanna mi nike nan wurin aiki na zo yi kuma ya kare, yanzu kai kawai sai ka tashi koma Katsina. Abu guda da zai sa mutane su gane ma san mai son ka koko san dan uwanka yana ɗaya daga cikin tanadi da addini yayi. Nan Katsina, nan Katsina, nan Katsina, ina zanne Katsina, wani ya turo mani magana da ake zagin Alahir Mangal. Na kira shi a waya na ce, "Kai kan baka ƙauna Allah. Duk abin da Alhaji Ayar ke yi a jihar Katsina, ya ba da abinci, ya ba da kuɗi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya buɗe masana'antu, shi ne duk abin da Alhaji Ayar ke yi na Katsina, ba abin da zaka talla da shi sai sharrin da ake mashi." Sai waccan magana ta waccan macen ta zo ta kunne na. Sai na fara tunanin lokacin da muna yara, duk wanda ke zanne cikin Katsina babban mutum shine wanda ake masharri. Wanda ya dawo ya zanna cikin garin Katsina, manya-manyan su gama aiki suna iya zama ko America ko Ingila ko ina suna iya zama, amma su yadda su ce mu Katsina za mu dawo mu zanna, wallahi su ne ake musharri. Ko mutane nan suna gani Shehu Musa Yar'adua nan ya zo ya kawo strolling, ya kawo Hamada Carpet, a lokacin babu babban kamfani kamar irin shi, amma takara ya zo ta shugaban kasa, ba sharin da ba a mashi wannan garin Katsina. Dole sai mun ƙoƙari mun fara san mutanen mu.
Canza tunanin
Sai mun canza tunani. Akwai misalai da nake iya ba da da yawa. Mutanen da suke son Katsina da gaske, tsakanin su ana son ta suke yi, wallahi su ne aka fi mashari. Allah ya sauke.
Masu sauraron mu, shirin Ciki da Gaskiya kenan wanda ya zo maku daga gidan rediyo na Bakandamiya. A nan ya kamata mu naɗe tabarmar shirin, amma kafin nan, dakta, sai kai ban kwana da masu sauraron.
Jama'a, na gode ƙwarai, Allah ya saka alheri.
Kun ji yadda tattaunawa tamu ta kasance tare da Injiniya Muttaka Rabe Darma. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni da na jagoranci shirin tare da abokin aiki na Husainu Bako Malumfashi, Sani Sa'idu Farfaro, nake cewa Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali da karuwar arziki a ƙasar ta Najeriya da kuma jihohinmu baki ɗaya. Bisalam.